To gaskiya Garkuwar Cindo mun sa shi, kaga next festival da aka daga ta ya ci mana silver festival. Next festival ya ce ba zai yi wasa ba, mun ƙyale shi, mun yi sai ɗin yan wasanmu kamar Bahagon Zayyano da ɗan Alimbata Isaka da Ali Kanin Bello da Ebola da kuma Dokar Ɗan Banza. To daga baya aka daga festival, mutum ya watse, muka zo muka ce to, muka kira shi, to za ka yi wasa? Ya ce mana zai yi wasa. Muka sa shi a cikin registration, muka yi masa komai da komai, ya ba mu assurance ɗin zai wasa, muka cire wanda za mu cire. To yanzu festival ta zo, yanzu saura sati ɗaya, saura sati 2, mun tambaye shi za ka yi wasa, ya ce zai wasa. Sannan mun kirawo shi muka masa magana akan cewa yaya muna mun je dambe Abuja, to ga kuɗin mota ka taho Kano dan za a yi allura, za a yi allurar corona, za a yi ciki cikin takardu. Ya ce mana gashi nan zai zo. Next day daga baya muka sake kiran shi cewa ya zo, ya ce mana ai ba a bashi, ana biyan sa albashi, ba a ba su albashi. Muka ce to abin da muka so da kai, tunda ka samu registration, idan ba za ka yi ba ka gaya mana cewa ba za ka yi ba, ba wanda zai saka dole. Ya ce muka yi magana, Nura ya kira shi, ya ce mato zai ba shi kuɗi ₦150,000 zai yi wasa. Na farko mace mun yadda cewa za mu baka 150,000, amma na farko albashin da za a biya baka da shi, baka da shi, kuma idan ka ci baka da award. In ka amince ga kuɗinka ₦150,000 ka zo kai mana wasa. Ya ce ya amince, ya yarda za a zai zo. Daga baya ya ce a tura masa kuɗi, kuɗin mota, aka tura masa kuɗin mai ₦20,000. In ya zo, in ka kira shi ba zai ɗauka ba. Yana ta yaudar mata. Kaga at mun samu gurbi a jihar Kano, kuma mu yanzu a nan jihar Kano a ce abun kunya ne a ce in mun je wasa babu dan wasa guda ɗaya. Kuma wannan wuri da muke gudanar da wasan dambe a Najeriya a Kano, wuri ne na gwamnatin jihar Kano, kuma ta ba mu shine saboda cewa mu ci gaba da training, muna renon yan wasa, cewa wanda suka zo festival ta zo za mu iya biya wa gwamnatin jihar Kano buƙata. Kuma shi Garkuwar Cindo ya amfani wannan filin, ya amfani wannan harkar ta gwamnati. Amma daga baya yana ta yaudarar mu, yana ta yaudarar mu. Kaga ya yaudare mu na farko, kaga ba za mu ji daɗin abin da ya mana ba. Sannan duk wanda ya zo, abin kunya ne a ce muna jami'ar da mun je festival a ce ba mu da gurbi mutum ne. Muka zo na to kai shawara cewa tuka member Garkuwar Cindo mun haramta masa dambe a jihar Kano. Duk da zai je ya dambe, ya je ya damba sa, amma banda jihar Kano, dan da wuri na gwamnatin jihar Kano ne. Gwamnatin jihar Kano kuma ta tura masa kuɗi, ya ci amana gwamnatin jihar Kano. Kuma ba irin gatan da bamu masa ba, ba irin abin da bamu masa ba. Don haka tunda ya shiga gurbi na cin amana da sauran abin nan, mu a jihar Kano ba mun hana shi dan ba ko ina ba ne. Mu dai a nan jihar Kano ba zai ƙara zuwa ya mana damba ba. Ya je da zai je dan ba sai je ya dambe, wanda zai dan cuta ta je cuce su, ba abin da ya dame mu. Da haka wannan zama ne muka yi muka gani da mu da gwamnati cewa kuma wannan kuɗi da aka bashi sai ya dawo da su, ko kuma bai dawo da su ba, din da muka gamu da shi za mu misa hukuncin da bai taɓa tsammani ba.
To yanzu idan ya zo ya bada haƙuri fa?
Ai ba magana alƙawari ba, magana ba da haƙuri ba. Ai shi ka san dambe idan akwai laifi da yawa da yawa da yawa da ya ta yi a harkar damben kasuwa. Damben kasuwa daban da harkar ta gwamnati. Mu jihar Kano, ko da mu ko ba da mu ba, za a yi damben nan. Ko za mu je ko ba za mu je ba, za a yi dambe. Kuma damben nan baya buƙatar yan kallo ma. Damben ne na fidda incin jiha. To kaga bayan da za a ce damben na fidda incin jiha, kai yadda ka amince cewa za ka yi, za ka yi, kuma ka zo ka kame da mutane kamar irin wancan wanda za ka je ka cuci mutum ka yi gaba, kuma ka san da wannan abu, ka san da shi. Da haka ba magana ba da haƙuri ba ne ba. Mu dai mun ɗauki deciding cewa mun dakatar da shi a gwamnatin jihar Kano, a damba a jihar Kano, sai kuma wani lokacin.
Ka ce jami'a ce ta fito da shi a harkar dambe a duniya aka san shi. Ko za ka iya tuna masu sauraro irin abubuwan da jami'a ta fito da shi wannan dan wasan?
To kaga ai kowa ya gani, duk wanda ya san shi ko ya san waɗannan su daga cikin ire-iren su ba, ya san da abin da jihar Kano ta masa, ta yi musu. Yanzu kamar kaga Abdulrazak Bola, shi da kansa na gaya masa cewa to idan ba za ka yi ba, za zuwa training, in ba za ka yi ba, za ka zo training ba, dole ka yi kamar jihar Kano. Shi ma kuma za mu bantar ɗinsa. Daga baya ya ga cewa abin da zai yi ai ba daidai ba ne ba, ya tsaya ya lura da hankalinsa. Kullum sai ya fito, sai ya riga mu zuwa fili. Kaga ya lura cewa wurin yana da amfani a wurinsa, ba shi da amfani ba ne a wurinsa.
Da haka mu ba za mu iya lissafa abubuwan da abin da ba, amma a yanzu akan kadamin da muke, mu ba za mu zama da abincin mu ba. Nan inda muke neman abinci har ya zo ya ci, wuri ne na gwamnatin jihar Kano. Idan muka je festival ɗin da ba mu yi abin kirki ko muka lalata, gwamnati tana iya tashi mu daga wannan wurin, mata ce mu tashi mu kwashi kayan mu. Kuma an tashi mu daga nan wurin, kaga mun zama liability. Mutum ɗaya ya ja mana matsala, to kafin ya ja mana matsala, mu ma za mu ja masa matsala, mun hana mu dakatar da shi.
A Bagon Shagon 'Yan Sanda fa, shi ba ku da matsala da shi? Domin shi ma a bara, a shekara 2 baya, Abuja muku wasa.
To, shi Bagon Shagon 'Yan Sanda, shi kansa da muka yi da wancan karan da muka season da muka yi cewa mun so mu dakatar da shi, shi ma saboda ya riga ya amince, ya yadda, ya zo ya sa mana hannu a takarda zai yi wasa. To amma da aka daga, a ka'idar festival idan aka ce wata 3 ne, idan ba za ka yi wasa ba, za ka gaya wa jiha wata 3. Kuma duk abin da ka ɗauki ko kuma ka ba mutum ba, ba ka yi alƙawari da shi ba, ba ka yi agreement da shi ba, ba ka ba shi kuɗi, to ba za ka hana shi duk inda yake so ya je wasansa ba. Amma idan ka yadda, ya sa hannu, ya yadda cewa zai yi maka wasa, ka ɗauki ko ₦500 ne ka bashi, to kana da damar da za ka je ka dakatar da shi a wurin wasa. Shi ma kansa da mun nemi cewa da wacce festival ɗin ba a ɗaga ba, za mu dakatar da shi ne. Da haka ba za mu bari ba cewa a lalata sport ɗin. Ana ƙoƙarin a gyara, a lalata wannan, kamar da abu kamar na kasuwa, ka je na ka cuci wannan, ka ci wannan, ka cuci wannan, ba zai yi ba. Kuma gwamnati idan ba ta shigowa cikin wannan lamarin na harkar wasan nan, to fa ba zai yi wasan ba zai je inda ake tsammani ba. Da haka duk wanda ya rashin da'a ko ya wani abu da ba, mu dai a nan jihar Kano za mu dakatar da shi, kuma za mu koya masa, za mu reni waɗansu tunda shekara biyu ne ko shekara 3 ma, daga nan Allah zai fitar da wani wanda zai amfani.
To, daga ƙarshe, rashin Garkuwan Cindo zai kama na kasu a wasannin da zaka je Benin?
Eh, to rashin Garkocin da ba zai kawo na kasu ba, saboda me yasa? Na farko, wasan nan da za a je, Garkocin nan next festival ma da aka je ai bai ci gol ba. Eh, kuma a da wasan nashi ma bai kyau ba yadda ake tsammani. Ba lalle ba ne wanda kake tunanin zai je maka wani abu a can wurin, amma shi babban dan wasa ne, yana da kwarjini, yana da abin, to kuma shine sa aka dage da akan cewa ya zo yayi wasa. Kuma tunda ba zai ba, ai yayin da wani ya daga, lokacin wani zai tashi. Yanzu ga irin su Horo da suka yi, suka ci, irin su Horo, irin su ga sanan sai su dawata, ai ana biyan su albashi, irin su Yalo Dan Wutal, duk sun yi amfani a wannan abun. Amma ku na zamani ba san darajar menene darajar abun ba. Dole mu ne za mu kawo ko festival din aka ce yara ƙanana za a kai su je su abun nan, to za a kalla kuma za a biya buƙata. Kuma yau da garbi yaro ake babba.